Saboda haka kai tsaye ga labarin. Sai Annabi Sulaimana shi ya shagala cikin wajen harkokin mulki, ita kuma tana nan kullum sai ta zo ta dinga bautan, wato tana yi ma yadda take ma babanta, sai ta zama da shi abin bauta. Ana yi, ana yi har kwana 40. Annabi Sulaimana shi bai sani ba. Asifu bin Barkaya sai ya zo, yana zuwa sai ya shiga gidan. Ranan ya shiga kawai sai ya ga hoton wannan mutum mutumi, sai ga kuma katsabur ya samu lokacin tana irin wannan bautan, tana irin wannan bautan ma wannan abun. Sai ya koma bai faɗa ba, ya yi shiru. To a addinin Musulunci, idan ka ga matan mutum tana yin wani abun da ba daidai ba, ba gulmanta za ka yi ba, sai ka je ka gaya ma shi mutumin, wane, wacce abun da take yin nan ba daidai ba ne, amma na gaya maka domin ka ɗauki a gyara, mu gudu tare mu tsira mu samu aljanna, ba gulma ba ne wannan. Ina fata an gane. Amma in kuka yi shiru kuka ce ni a ji mutuwan sarki a bakina, ni ba za a ji ba, to kin yi haram, ba ki yi gyara ba. Al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowa mai wa'azi ne, ba wai sai ni ba. 'Yan mata su yi wa'azi, zawarawa su yi wa'azi, iyayenmu mata dattabai su yi wa'azi, iyayenmu maza su yi wa'azi, maza gayu su yi wa'azi, maza dattabai su ma su yi wa'azi. Ina fata an gane. Ma'ana wa'azi shine ba sai an ja aya ba, ba sai an ja Alkur'ani ba, ba sai an ja hadisi ba. Kawai wane gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Wannan shine wa'azi. Ina fata an gane. Kar ki ga wata makwabciyarki tana abin da ba kyau ma miji, ki ingiza ta, ki ce kin yi daidai, daidai kika yi. Mijin yana zaune ba, yana zaune tana cin mutuncinsa. Billahi lazim. To ta ga mijin nan bai da kuɗin aure, bai da kuɗin sadaki. Kasa akwai mata mugayen mata, babu a Najeriya. Akwai matan da in ta ga baka da kuɗin aure, baka da kayan sakawa, wurin zama ma yana maka wahala, to masifa iri-iri. Maimakon a kama zikiri da hailala ya kawo arziki, kun gane, da tahamida. Wannan zikiri ɗin nan ku dinga yin shi, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar da astaghfirullah, yana kawo arziki, kun gane? Amma ba gida bala'i ba. Za ka ga mata ta rikita gida da bala'i. Jiya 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 wani yake gaya mini daga cikin mutane, ya ce akwai da muka ce muna da dottijiya a nan makaranta, shekara 60 ta yi bata taɓa yin yaji ba, yaji wannan bata taɓa yi ba. Sai shi mutumin ya gaya mini, ya ce to shi kuma akwai mata da mijinta suna zaune, mijin ne yake gaya ma shi wannan ɗin ya zo yake gaya mana, shi mijin ne yake gayawa, yake faɗa ma shi wanda ya zo yake gaya mini, matansa shekara 80 suka zauna bata taɓa yaji ba, bata taɓa ɓata rai ba, bata taɓa mishi fushi ba, bata taɓa tuntsirewa ba, bata taɓa hautsa na fiska ba. Ai dole kuma takabbara mana. Yan bakin ciki ba sun ki su yi kabara ba. Eh wala, in ga Allah ya muku albarka. Baba, me kika ce?
Wannan shekara 75 ma sai ran da ya rasu ta kama kuka ana ba da kuɗi, ba wani abu ke tunani ba tun da suka shekara 75 ɗin nan. Mijinta bai, iyayenta ba su sirrin mijinta ba.
Allah kai kuma takabbara. Wallahi ta ce ba mata da miji ne, mijin bai taɓa sanin wato fushin fiskan ba ko tonon asiri, ta tona masa asiri ko don ba su da shi ko wani abu. Wallahi haka ake son matan kirki.